Yadda aka daku a TikTok tsakanin Babiyana da Bana. Aisha Najamu ta yi wa Alhikima wankin babban bargo. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine an fa daku da kalamai da kuma zage-zage a masana'antar TikTok tsakanin Babiyana da kuma Bana. Shi dai Bana ya yi wa Babiyana wankin babban bargo, inda ya mayar mata da martani kan zage-zagen da ta fito ta yi a jiya kan maganan Alhikima, rikicinsu da masana'antar Kannywood. To lalle wannan abu daidai yake faruwa, sai dai mu ce Allah Ubangiji ya tsare, domin kuwa Alhikima ya kunco kura, sannan kuma ya kunco rikicin da ba a san yaushe ƙarshen ta zai zo ba. Ita dai Babiyana ta ce me yasa mutane za su dinga zagin kasuwancin da Alhikima yake yi? Kowa ya san cewa Alhikima mai gidan Babiyana ne, saboda ko ba mai gidanta na ainihi ba, sana'a su ɗaya ce, maganin mata, wato maganin ƙara ƙarfin kuzarin abubuwa. To wanda hakan ne fa ya jawo shi kuma Bana ya ji haushin maganan Babiyana, inda ya fito ya mayar mata da zazzafan martani, inda ya kira ta da 'yar iska mai yin blue film. To masu sauraro, ga dai yadda da kuwan nasu ta kasance da kalamai, sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Dan Alhikima ya ce a rinka kamfen da 'yan midiya, shine za ku fito ku fara wasu maganganu. Kuma ko me kake a rayuwa, in dai ba tsinanne ba ne kai, bai kamata ka ringa taɓa business ɗin mutum ba, wani maganinsa yana yi ko baya yi.
Ya sunanki Babiyana ko? Ina tunanin sunanki Babiyana. Ke me yasa baki da hankali ne? Eh, no wonder kwanakin baya aka fito da bidiyon tsirecinki. Kina yin ko blue film ne ko menene, an nuno ki tsirara. Ashe baki da wayo ne. Me yasa muke irin wannan abin ne? Wai har da cewa wai dan Alhikima ya ce a dinga amfani da 'yan media. Wannan shine dalili? In dai fitowa yayi ya ce a riƙa 'yan siyasa su dinga amfani da 'yan media, ai wannan abu ne mai kyau ai. Wannan ai ba shine abin da yasa aka yi ca akan al'amarin ba. Ali Nuhu sa'an shi ne, Abdul Amart sa'ansa ne, 'yan Kannywood sa'anninsa ne, ba akai ake magana ba. Amma sai kika ɗauki wannan laifin, abubuwan da asalin makasudin abin da yasa yayi wannan haukan, kika ajiye a gefe, kika ɗauko point point abubuwan da ya faɗa masu kyau. Ina ruwanmu? Ha, 'yan media, 'yan media, me a media ne wai? Menene a media? Media kowa ma ɗan media ne ai. Ɗan Kannywood ɗin ba ɗan media ba ne? Duk wanda zai ɗauki wayarsa haka ya kafe ya yi magana, ai ya zama ɗan media. Ko rajista ake a media ne? Eh, wai in dai har da kina wani wai in ba tsinanne ba ne kai, bai kamata ka taɓa business ɗin mutum ba. Alhikiman ba shi ya taɓa business ɗin mutane ba? Ai asalin shi ne ma ya taɓa business ɗin mutane, tunda ya ce a daina amfani da 'yan Kannywood, 'yan siyasa. Ko ba haka ya ce ba? Cewa ya 'yan siyasa su daina amfani da 'yan Kannywood, ba haka ya ce ba? To na me hakan? Haba da Allah. No wonder baki da wayo. Wallahi tallahi. Lenego ne, lenego ne. Lenego ne. Allah ya sa mu dace. Amma dai gaskiya, in dai har ba za mu riƙa faɗan gaskiya ba, kowa yana duba self interest ɗinsa. Wai ina da alaƙa da wannan, shikenan dan kina da alaƙa da Alhikima, Alhikima ya kwafsa yayi ba daidai ba, ba za ki fito. Idan ba za ki fito ki ce yayi kuskure ba, sai ki shiru. Nawa suka yi shiru? Nawa wanda suke ƙaunarsa wanda suka yi shiru saboda sun san cewa yayi ba daidai ba? Amma ke ga kinan kin fi kowa baki, mara wayo kawai. Shi yasa kwanaki aka fito da bidiyon ki tsirara ai. Nonsense.
Lallai ga kare yana magana ba nan. Akwai mara hankali dabba wanda bai san me yake yi ba irin ka, mai cizon hannun da ya bashi ruwa ya sha. Tun da nake bana shiga sabgarka da haukar da kake yi, ko comment bana zuwa ina maka. Idan ta ƙare maka ka rasa abin yi, kana so za ka zo ka yi dragging ɗina. Za ka rantse da Allah ba mazinaci ba ne kai? Ba ka zina? Rantse da Allah kafin in fito in yi magana da hujja. Ka san ni ba na taɓa, ba a taɓa ni. Kar ka ga wai saboda wani abu wai ya fito wai ai blue film daban. Ku ne fasikai 'yan blue film. Ga ka fasiki, ga ka kazibi, ga ka mazinaci, ga baƙin talauci ya maka yawa. Ka gani ba na faɗa, ba na shiga sabgar kowa. Magana ce, kowa yana da freedom of speech ɗin shi, ya fito ya yi magana. Idan ka sake taɓa ni ba na zan ci ubanka. Idan ka sake taɓa ni ba na zan ci uwarka. Idan ka sake taɓa ni ba na zan neme ka har inda kake, ba ɓoyayye ba ne kai. Wanda bai isa ba bana yi da shi.
Zan tare ka a duk inda kake in ci uwarka kuma in koya maka hankali. Ka ga ɗan iska, kana fasiki, kana mazinaci, kai ka san ni na san ka, ba ka da abin da za ka ɓoye min. Yawwa, ina da tarihin ka, sannan ina da sirrikanka a tafin hannuna. Yawwa, ka kiyaye na kiyaye ka, ka kiyaye ni na kiyaye ka, ba na don ubanka don uban uwarka. Wannan warning ne nake maka. In blue film nake yi, ba jikinka bane ba kuma na uwarka bane ba. Ku kawai babu wani abin da mutum yau misali ma a sa yayi kuskure yayi shi, za ku ringa goranta mai da shi dan ya fito. To na yi, na fito na yi magana, dabba mara hankali mai faɗa da mata. Kai ɗan fim ne? A tunanin ka ɗan fim ne kai? Wallahi kai ba ɗan fim ba ne. Fim ba ta yi maka riga ba, fim ba ta yi maka wando ba, tunda har gobe ba ta yi maka sutura ba, a wahala kake. Duk wanda kaga ya fito yana zagin mutum, na rantse maka da Allah a cikin wahala yake, a cikin tsiya yake. To ba na, this is last warning. Kana zagin mutane suna ƙyale ka, ka zage ni zan ci uwarka kuma zan kai maka yaƙin har inda kake, don uwarka don uwar ubanka. Bana faɗa, bana shiga sabgan mutane, amma you don't have the right whatsoever ka fito ka ce za ka zage ni da wani abin da nake. Kana ɗan iska, kana fasiki, kana mazinaci, kana dabba, kana jaki, kana mara usuli, ka ce za ka fito ka zage ni na maka shiru. A ya haƙuri ba na ka manta ni za kanya ce. Har gobe ba ni da abun kunya, saboda baka da abin da za ka fito da shi na abun kunya, sai dai ka ce ina wanka bidiyo na ya fito, kuma ya fito, ba jikin uwarka bane, ba jikin kanwar uwarka bane. Kaga wannan yatsan nawa, last warning, ba na ka sake kafe ni ka zan ci uwarka. Ba wani wai in kai ka police station, zan ci uwarka ne. Shine kawai ka fita a sabgata in ka san abin da yake maka. Yan bura uba, shegu marasa mutunci. Kawai mutum yana rayuwarsa, kai ba za ka yi rayuwarka ba, dabba shege. Shi yasa ga kanan baki kamar bakin zunubi. Kamar bakin zunubi. Ka kiyaye, ni ba sa'ar ka bace, ni ba irin su waɗanda kake zuwa ka kafe bane su yi maka shiru. Ni ka ce za ka yi min, wallahi za mu zubar da kwandon rashin mutunci a TikTok, don uban uwarka, don uban uwarka. Na faɗa na kuma, ka kiyaye ba na ka kiyaye, ni ba sa uwarka bace, ba sa uwar uwarka bace. Ka ce za ka yi min wannan sharan fage ne. In ma blue film nake nayi, sana'a ce, don uban uwarka. Shege da gashinka a tsaitsaye kamar na tsohon mahaukaci. Da Allah ka nemi sana'a, ka daina zuwa kana damun mu a TikTok. Wawa, kullum ba a baka ba, kullum ba a baka ba. Kai mai ka taba ba wani? Wallahi ka bari muka fara season ni da kai ko sai na ci uwarka wallahi.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine ana ta raɗe-raɗi ko kuma mu ce rikici ya ƙara ɓarkewa tun bayan da again Aisha Najamu ita ma ta fito a karon farko inda ta yi wa Alhikima wankin babban bargo. Alhikima dai ya ga ta kansa, domin kuwa abubuwan nan da suke faruwa na rikice-rikice duk shine ke jawo su. Ko kuma mu ce shine ya jawo su. Yanzu dai a halin yanzu ana ta alawa dai abubuwan da ya faɗa. 'Yan Kannywood ransu ya ɓaci saboda Alhikima na ƙoƙarin kashe musu kasuwa a siyasance. Saboda yanzu abin da Alhikiman nan ya yi ya jawo cece kuce, inda 'yan social media ma suka fara bara'a ga 'yan Kannywood kan cewa ba za su sake yadda da wani ya zo shi ce zai zo gun mai gidansu daga masana'antar Kannywood ya zo ya ci moriyar ganga, daga baya ya gudu ya basu da wahala ba. To masu sauraro, ga dai abin da Aisha Najamun ta yi wa Alhikima wanki babban bargo, sai ku gani wa idan ku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Cefane saboda ba mu da aikin yi, ba mu da aikin yi sai karɓar tallallukan su muna sakawa. Kin ga ku ai mu ma gobe rana ce, Allah ya ƙara mana ma. Wallahi.
Ni wallahi ni duk comment da na sai ga yan comment, mutane suna ta comment suna cewa wai an sha maganin nashi zawo ake yi.
iya ɗaukan abu ba. La.
Ai ban ma sani ba. To ya an daina siyan maganin basir din ne, to me zai yi ya samu kuɗi? Sai ya taɓa yan fim. Kin san kana so ka yi trending yanzu nan ka taɓa yan fim. Za ka yi
Wallahi haka ne. Wallahi haka ne. Ga Daɗi CBN tun ɗazu ya zo. Ina tunanin da ni da shi muka taho gulma gidan Duki Alim, amma kin ga ya zo? Ba ta ɗauka shi ba.
CBN.
Bai daɗi ba za ka gane ba, sana'ar mu ce fa.
Ita mu ga wata tana cewa yake wa Allah ki unblocking ɗinta. Me kika mata ta yi blocking ɗinki?
Wace ce?
Ku ne ba za ku gane ba. Duk wanda kuka ga nayi blocking, ni ba zan tafi in je in ce zan maka reply ba.
Ni ma wallahi ba na blocking haka kawai. In dai ka ga na yi blocking ɗinka, mun wani abu da
In je ka ga nayi, wallahi. Ta iya yiwa ya za a yi, fi sabilillahi, kina mace ina mace, ko kuma kana dan uwana musulmi ina dan uwana musulmi kawai.
Ga kuma 'yan TikTok daman bullies ne. Sun iya bullying ɗin mutum.
To fi sabilillahi kawai sai ka je ka gaya mun maganar da zan ji ta babu daɗi, in ji zafin ta.
Bullies ne ku 'yan TikTok ɗin nan bullies ne. Mata ne kuma bara ki ji wata kin kika shiga page ɗinta sai kiga a hanya ma bata isa ta ɗaga ido ta kalle ki ba.
In ka gaya mun magana ka san irin zafin da nake ji, ka san ciwon da nake ji. To kin ga ko ai ko me wala ko following ɗina kake, haƙuri zan yi in blocking ɗinka.
Amma da yake tana bayan ki Keypad ya bata courage ɗin da za ta shiga comment section ɗinka ta zage ka.
A'a, ba dai keypad. Kai Minal, ki ji tsoron Allah, duk wanda ya shiga comment ɗin kai zage ka ai ya wuce ƙarfin keypad, da iPhone ake shiga.
To da me kike typing in ba da keypad ba, Hajiya?
Kin san me yake faruwa? Ni yanzu abin da ma na fuskanta ga baki ɗaya, masu yin TikTok daban, 'yan comment section daban, masu kallon comment ɗinka daban, duk daban-daban ne. Wanda suke yin TikTok ba su suke comment section ba.
Kuma bara ki ji, duk wanda zaki ga ya miki bad comment ɗin nan, kina shiga zaki ga yana following ɗinki. To why the fuck would you follow
Kin ji ta ce wallahi ba.